Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na kiwon lafiya. To masu kallon mu, kamar da ka sani, lafiyar ƙwaƙwalwa na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su dinga dubiya game da shi. Wato lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne wanda yawancin mutane suke fuskantar wato matsalarsa, amma ba tare da sun sani ba. Inda a yau muke tare da ƙwararriya a fannin wato lafiyar ƙwaƙwalwa, wacce za ta mana bayanai dalla-dalla game da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma abin da ya kamata a bi domin gujewa matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa. Tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kafin in bayyana muku baƙuwar mu ta yau, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Shirin kiwon lafiyar 'ya mace shiri ne da muke gayyata ƙwararru a fannin kiwon lafiya, inda suke mana bayanai dalla-dalla game da matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da yara da ma al'umma ma gabaki ɗaya.
Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da alaƙa da shan shisha.
Lalle zuwa asibiti fa a kowace mataki shine the best option.
Duk mace da ta yi aure daga shekara 19 zuwa 25 ta haihu a wannan shekarun ba sa samun breast cancer compared to wanda suka yi aure very late.
Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma a kowane ranar Alhamis. Barkan da dawowa masu kallon mu, kamar da ka sani muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda a yau dai za mu yi magana game da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa, wadda a yau muke tare da ƙwararriya a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa wadda za ta mana bayanai dalla-dalla game da lafiyar kwakwalwar mu. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka.
To za mu so ki faɗa masu kallon mu ko da wa muke tare da.
Kuna tare da Zainab Sufyan Abdullahi, wacce aka fi sani da The Amira.
To da farko za mu so ki ma masu kallon bayani game da wato lafiyar ƙwaƙwalwa, wato mental health kenan a turanci.
Okay. To mental health dai shine a Hausance ake kira lafiyar ƙwaƙwalwa, amma akwai wani gyara. So da yawa in aka ce lafiyar ƙwaƙwalwa, mutum tunanin shi shine hauka ko rashin hankali ko rashin tsayayyar ƙwaƙwalwa. Amma mental health idan za a fassara shi a yadda ya kamata ya zama shine lafiyar yanayin ɗan adam. Idan kika duba duk wani abin da ya samu ɗan adam ya canza mishi yanayi, ya sa shi ya ji daɗi ko ya ji rashin daɗi ko ya tuna mishi wani abin da zai ji ƙunci ko baƙin ciki ko wa'innan abubuwan, shine ake kira lafiyar ƙwaƙwalwan a yanzu, amma lafiyar yanayi kenan. So sunan da aka sa mishi na lafiyar ƙwaƙwalwa shi yasa mutane da yawa in aka ce mutum yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa za su yi tunanin kamar mahaukaci ne ko kuma kamar bai da hankali ko kuma kamar wani abu ya taɓa kwakwalwar shi da sai an kai shi gidan mahaukata ko wani abu. Amma gaskiya lafiyar ƙwaƙwalwa shine lafiyar yanayin ɗan adam a lokacin da yake, a san da yake a lokacin, shine lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma abu ne wanda mutane da yawa ba su san asalin amfanin shi ba, ba su san asalin su je su duba lafiyar kwakwalwarsu ko kuma su je su tambaye lafiyar kwakwalwarsu. Wasu kina ganin su za ki ga cewa wannan gaskiya wani abu na damun shi. To wannan kallon da kika mishi ga cewa wani abu na damun shi, wannan zai nuna miki cewa gaskiya wannan yana da matsalar lafiyar yanayi, don ba zan riƙa cewa lafiyar ƙwaƙwalwa ba. To yana da matsalar lafiyar yanayi. To haka ɗin da kika gani ke a matsayinki na ma ba wacce ƙwararriya ce ba a wannan fannin, kika ga cewa gaskiya wannan yana da wannan matsalar, to shine zai nuna miki mutum yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa, yadda ake cewa lafiyar yanayi kenan. Ya kuma ya kamata ya je ko a duba shi ko kuma ya je ya ma wani magana wanda ya fi yake da ƙwarewa a wannan fannin. Ina ganin dai wannan shine bayani takaitacce akan shi lafiyar kwakwalwar da kuma menene shi asali banda abin da ake kiran shi da shi.
Shi lafiyar ƙwaƙwalwa. To shin me ke janyo wannan matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa?
To ina ganin akwai abubuwa da yawa wanda za su janyo matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Akwai abin da wanda ba za ka iya guje mishi ba, akwai kuma abin da wanda za a iya guje musu. Abubuwan da wanda ba za a iya guje musu ba shine yanzu bacin rai yana jan matsalar lafiyar yanayi ko kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Kamar yanzu mutum na zaune ba abin da yake, kawai mutum yanzu ya bata mishi rai, ya tashi ya ji ran shi ya ɓaci, yana jin wasu feelings haka, wasu yanayi wanda bai gane ba, yana jin haushi, ya ji kunci, ya ji bakin ciki, ya ji all these things.
Yanayi.
To shi ma wannan yana nuna cewa Yanayinka ba daidai yake ba, saboda haka lafiyar kwakwalwanka ba daidai yake ba. To akwai mutanen da suke da idan sun ji haushin nan za su yi abubuwan da daga baya za su zo su yi regret.
Da na sani.
To akwai kuma inda za su san yadda za su yi su controlling kansu a wannan yanayin. So irin wannan zan ce shine abin da ba za ka iya gujewa saboda baka san lokacin da wani zai zo ya bata maka rai ba. Da kuma abubuwan da suke faruwa a lokacin da yaro yake ƙarami. Maybe lokacin da yake ƙarami ya haɗu da iyaye wanda suna musguna mishi, ko kuma irin kishiyar uwa a musguna maka, ko kuma irin a mishi a yi abusing din shi, ban san Hausa A ci zarafinsa, ko cin zarafi na zahiri ko cin zarafi na yanayi, na emotional abuse haka.
A ci zarafinsa.
So idan yaro tun yana ƙarami an ci zarafin shi ko kuma an mishi wani abu wanda ya yi tasiri a rayuwar shi da yana ƙaramin nan, sai kiga in yaro ya girma abin nan ya sa ya zama yana da wani yanayi wanda abin nan ne ya ja ya zama yana da wannan yanayi. Maybe za ki ga mutum da yana ƙarami an ci zarafin shi, an hana shi magana lokacin da ya kamata ya magana, ba a san a ji ko wani matsala yake ciki. Sai ga in ya girma zai zama mutum ne wanda baya son magana sosai, ko ma wani abu na damun shi zai je ya ji da kayan shi shi kadai, ba zai zo ya riƙa magana ba, sai ya ce ai ni haka nake, kuma kawai haka yanayi na yake. Bai san cewa wannan lokacin da yana ƙaramin abin da ya faru da shi shine ya ja ya zama hakan da yana girma ba. So wa'annan su ne abubuwan da zan ce mutum ba zai iya control ba, saboda mutum ba zai san menene zai faru yana ƙarami ba.
Haka ne.
Kuma maybe in dai wani ne zai kawo maka wani abin da zai ja ya canza maka lafiyar yanayi, ko ba za ka iya controlling ba, saboda baka san duk lokacin da mutum zai afka maka da wani abubuwa ba wanda zai canza maka yanayin ka a lokacin. Amma akwai kuma abubuwan da mutum zai iya karewa wanda shi daga kan shi yake. So meaning in dai abu daga outside influence yake, daga waje ne, wani ne zai zo ya yi, ba za ka iya controlling ba. Amma in dai kai da kanka ne, maybe kiyaye wasu abubuwan da ka san kai da kanka suna bata maka rai, ko kuma kai da kanka suna baka tsoro, ko kuma kai da kanka suna firgita ka, ko kuma suna baka wani yanayi da kai ka san ba daidai ba. So wa'ina abubuwan shine abin da kai da kanka zaka iya kauce musu, zaka iya guje musu. Amma duk wani abin da mutum ne zai zo ya kawo maka shine abin da ba za ka iya kaucewa ba. To ina jin wannan shine abubuwan bayani Abubuwan da yake jawo lafiyar yanayi, lafiyar ƙwaƙwalwa.
Da ke jawo shi kenan.
Akwai lafiyar kwakwalwan asali wanda shine ya kamata a kira hauka, shine ya kamata a ce ana kiran lafiyar ƙwaƙwalwa. Shi kuma mental health ya kamata lafiyar yanayi ake riƙa kiran shi. So akwai shi wannan haukan wanda shi abubuwan da suke jawo shi akwai watakila mutum ya shiga wani firgici na rayuwa wanda ya tsorata shi sosai, ko kuma ya maida shi ba zai iya dawowa yanayin shi na asali ba saboda tsabar firgicin da ya. Wannan za a iya cewa hauka ko kuma kusa da taɓuwar ƙwaƙwalwa, amma ba wai lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne wanda ba wani yadda ake ɗaukan shi wani tashin hankali ba ne, very simple abu ne kawai, mental health. Shi yasa ake ga ana ta cewa ka kula da lafiyar kwakwalwanka, ka kula da lafiyar kwakwalwanka, mutane sai su riƙa tunani, to ban gane ba, ni lafiya ta kalau, ƙwaƙwalwa ta lafiyar ta kalau, to me yasa ake ce min in kula da lafiyar kwakwalwata?
Haka ne.
To ba san cewa ana so a ce musu su duba lafiyar yanayin su ba ne, su guji duk abin da zai kawo musu, abin da zai canza musu yanayi, ko kuma zai sa su ji wani ɓacin rai, ko kuma wani
Abin da ba daɗi.
Abin da ba daɗi dai, abin da zai canza musu yanayi ya sa su ji kunci kwanaki, bakin ciki kwanaki, duk abubuwan nan dai shine lafiyar ƙwaƙwalwa.
Tabbas. To wannan, okay. To tabbas wannan matsalar lafiyar kwakwalwan, shin su wane ne fi kamawa, suka fi fuskantar wato wannan matsalar? Ala yara ne, manya ne, ko kuma tsofaffi, ko kuma matan aure?
To gaskiya ina tunanin kowa akwai abubuwan da yake jawo musu matsalar ƙwaƙwalwa. Kowane mutum a kowane lokaci yanayi yake a rayuwar shi akwai abubuwan da yake ja mishi. Ƙananan yara akwai rashin kula daga iyaye, akwai kuma watakila cikin makaranta ana cin zarafinsu, wasu sauran yaran suna cin zarafinsu, sai ya sa kiga yaro ya shiga wani yanayin kunci, yanayin bakin ciki wanda zai taɓa lafiyar kwakwalwar shi. To na yara kenan. A kuma wani lokaci rashin samun abubuwan da za su sa su farin ciki da jin daɗi. Wani lokaci iyaye za su ga kaman kila su a gurin su tarbiyya ne don kasu ba yaran su komai, ko kuma akwai abubuwan da za su hana su kawai gaba ɗaya wanda yana yawa.
Idan wannan in yayi yawa, sai kiga yaro ya zama yana nan kawai cikin bakin ciki, cikin kunci dai, gashi nan dai yanayin shi ba kyau. Kina gani zaki san yaron nan gaskiya ba lafiya ba. To akwai wannan na yara. Akwai kuma yara wasu su tashi ba iyaye, wasu kuma su tashi akwai ɗaya ba ɗaya, cikin dai irin yanayin da dai mutum zai tashi ba normal yanayin sauran mutane gaba ɗaya umuman ba. To shine na yara. Akwai kuma na matasa, wanda su asalin abubuwan yawanci da suke ja musu shine, kisan matashi in ya tashi a lokacin da ya shiga stage in puberty, lokacin da ya balaga, yana jin kanshi shi ma wani wannan ne. To a lokacin abubuwa kaɗan zai ja ki ga mutum ya samu yana da lafiyar rashin lafiyar yanayi, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, abubuwa da yawa, saboda a lokacin physical appearance ɗin mutum, in ce yanayin siffar mutum, yana da tasiri sosai a kan shi. Idan ya ga yana da siffar da mutane ba za su so ba, za ki ga abin nan zai riƙa damun shi a hankali a hankali. Ko kuma in mutum in ya je nan, mutum ya ce kai ka cika baka da jiki, wannan ya ce kai ka cika jiki, wannan ya ce kai fuskar ka kaza, wannan ya ce kai kafan ka kaza, wannan ya ce kai jikinka kaza, wannan ya ce yanayin tafiyan ka kaza. To sai ki ga yana ja musu su riƙa jin wani iri akan kansu. Akwai abin da ake kira low self esteem, rashin
mutunta ganin su ko kuma ganin kiman kansu.
Rashin ganin kimar kai, saboda kana tunanin ya kamata mutane su riƙa ganin ka kaman ka kai ma ka kai mutum. To rashin baka wannan assurance, rashin baka wannan tabbacin cewa kai ma haka ne ka kai, sai ki ga yana ja yara matasa suna jin kansu kaman ba su kai ba, yana ba su wannan. To shi ma kan shi rashin ganin mutuncin kan, wato low self esteem din, shi ma yana daga cikin matsalar lafiyar yanayi, ko in ce lafiyar ƙwaƙwalwa. To that is a ɓangare na matasa kenan. Kuma su ma akwai, kamar yadda na ce na yara, akwai rashin kula na iyaye, wani lokaci yana sa su cikin irin wannan halin. Shi ma akwai kuma su ma kansu rashin kula da kansu, da kuma sa mutane ya zama duk abin da mutum zai ce a kanka kai ka yarda, ko kuma saboda mutane su faɗa abu mara kyau a kanka, dole kuma ya affecting ɗinka.
Haka ne.
So kuma za ki ga yawancin matasa gaskiya abin da suka fi damuwa da shi shine abin da mutane suka ɗauka a kansu.
Tabbas.
To haka ne za ki ga mutane da yawa sun samu, matasa da yawa sun samu lafiyar ƙwaƙwalwa, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, sun samu rashin lafiyar yanayi, abubuwa duk dai ba kyau. To that is a ɓangare na matasa kenan.
Matasa.
Akwai kuma ɓangare na dattijai, ko kuma ɓangare na mata aure ma tukunna. Mata aure yawanci za ki ga matsalolin da suke samu na zamantakewar su ne da mazajen su. Gaskiya yawancin macen aure, inda kika ga wacce mijinta bata da matsala da shi, bata da matsala da maybe ɓangaren mijinta na aure, irin uwan Surukanta, kuma bata da matsala da yaranta, za ki ga lafiyanta kalau.
Surukanta kenan.
Amma yawanci matan aure su ba su ne matsalan kansu ba, mutanen da suke gefen su, mutanen da suke tare da su, su ne suke jawo musu matsalar lafiyar yanayi da matsalar ƙwaƙwalwa.
Suke tare da su.
Saboda za ki ga idan mace mijinta baya mata abin da ya kamata ya riƙa mata a matsayin shi na miji, maybe yana kyautata mata, yana dan yi mata abin mai kyau, yana bata haƙoƙinta, yana mata abubuwa, za ki ga lafiyar kwakwalwanta ya taɓu. Ko kuma yaranta suna bata ciwon kai, wannan baya jin magana, wancan yana kaza, wancan yana kaza shi ma, ko kuma surukai, wannan ya mata kaza, wannan, sai ki ga duk yanayinta duk ya bi ya canza, yanayinta ya zama kaman wacce ba lafiya ba, kuma ba lafiyan ba ne. To in kika ga wannan, zaki san gaskiya wannan lafiyar kwakwalwanta ya kamata a je a duba ta, ko kuma ya kamata ta je ta yi wani magana wanda ya kware a wannan fannin. Na wannan shine ɓangare na wannan na matan aure. Sai kuma akwai su mazan aure, su ma akwai nasu su ma matsalolin. Zaki ga yawanci suna samu ne in ba su samu, yawanci su nasu zaki ga maybe business baya going yadda ya kamata, yanayin kuɗin da suke shigowa, kuɗin da suke fita sun fi kuɗin da suke shigowa yawa, ko kuma ki ga su ma yara an samu matsala sai a hankali, ko kuma yanayin zamantakewar su da matansu shi ma, maybe kana da mata fiye da ɗaya, wani kuma matan ma guda ɗaya ta hana ka zaman lafiya, ta musguna maka ta. To sai kiga shi ma yanayin mutum duk ya canza, ya zama shi ma abin tausayi. Kin ga cewa kina ganin wannan, kin san cewa gaskiya wannan shi ma ya kamata a duba shi, ko kuma yana da matsalar lafiyar yanayi ko lafiyar ƙwaƙwalwa. To sai kuma a ɓangare na mata, na dattijai zan ce, su kuma yawanci ina jin rashin lafiyar jiki shi yake ja musu rashin lafiyar yanayi da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. To kin ga wannan lokaci, lokacin shekaru sun ja, Yanzu ana magana yadda za a je a tadda Ubangiji ne. To sai kiga yawanci wannan ana shiga ciwo, wannan ciwo nan asibiti, nan asibiti can, kaza kaza, shi sai ya ja musu su kasa su ma kwanciyar hankali, su samu jin daɗin rayuwa. Sai kiga yawanci in kika samu wani yayi shiru, yayi tagumi, wani ɗan dattijo ko ma iyayenmu, za ki ga wani lokaci za ki gansu dai ka san dai ba lafiya ba, kuma kai ka san ba lafiyar zahiri ba ne babu, amma dai ba lafiya ba.
Ƙwarai da
To yawanci tunane-tunane akan 'ya'yansu su ma, akan yanayin da rayuwar yaransu zai zama ko yayin matansu zai zama idan ba sa nan, sai ki ga ya ja musu su samu lafiyar taɓuwar lafiyar yanayi ko kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. To wannan ina jin shine bayani a kan yadda lafiyar ƙwaƙwalwa yake affecting ɗin kowane mutum a kowane tsari na rayuwa, a kowane stage na rayuwa.
To bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwatin talabijin uku a daidai wani lokacin, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na kiwon lafiya, inda muke magana game da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a wannan zamanin. To yanzu za mu ji ga tambayar mu na gaba. Shin wani alamu ne za ka iya gani a jikin mutum ka gane cewa wannan yana tattare da wato matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa?
Okay. So shi dai lafiyar ƙwaƙwalwa akwai, zan ce akwai yanayi kala-kala wanda in mutum ya nuna, zai nuna cewa wannan akwai lafiyar ƙwaƙwalwa, yanayin lafiyar ƙwaƙwalwa ko lafiyar yanayi yana damun shi. Na farko dai shine kaga mutum yana cikin kunci wanda ya daɗe. Akwai normal kunci wanda ya kamata a ce mutum in wani abu mara kyau ya same shi ya shiga wannan kuncin, amma in dai kaga wannan kunci ya ja ya daɗe da lokacin da ya kamata a ce normal mutum ya kuncin abin nan da ya faru da shi, to gaskiya wannan yana nuna cewa mutum ya shiga cikin rashin lafiyar yanayi ko rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. That's na farko kenan. Na biyu kuma akwai wanda zaki ga mutum yana cikin farin ciki sosai. Kin gane, akwai wannan is a tricky one, zan ce yana da dan wannan yana dan rikitarwa, saboda zaki ce to a'a, me yake damun mutum kuma yana cikin jin daɗi sosai? Wani lokaci kunci ne yake sa mutum ya ɓoye kuncin nan da nuna cewa yana farin ciki, yana jin daɗi.
yana farin ciki.
To in dai kin san mutum kuma ka san cewa ba yanayin jin daɗin shi kenan ba, kuma ba yanayin nuna farin cikin shi kenan ba, wannan ya yi yawa, wannan kaman yana yin kaman acting yake ko something like that.
Farin cikin shi.
So idan kin ga mutum yana cikin wani farin ciki wanda ya yi is questionable, to wannan ina jin shi ma yana nuna cewa mutum yana da rashin lafiyar yanayi ko kuma rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Na uku kuma shine in mutum ya ware kanshi daga cikin mutane. In mutum normal mutum ne wanda yana yawan magana da mutane, yana yawan shiga al'amura, kawai kaga mutum ya zare kanshi, ya zama yanzu mutane ko suna ba shi tsoro ne, ko kuma mutane suna yana tsoron ko baya shiga dai cikin mutane, ko ma ba tsoron sa ba, kawai dai kiga wannan ya zama maybe baya posting abubuwa kamar yadda yake posting da, ko kuma ya zama ya ja daga baya, ko kuma kawai sai in an kira shi sai ba zai ɗauka ba or something, kuma kin san cewa mutum ba dai wani lafiyar rashin lafiyar zahiri ne yake damun shi ba. To gaskiya wannan ma yana nuna mutum cewa yana da yanayin matsalar yanayi ko kuma matsalar ƙwaƙwalwa. Sai kuma akwai mutum ya kasance yana yawan mantuwa, abubuwa kaɗan mutum ya manta, abubuwa kaɗan mutum ya manta. To zai yiwu a lokacin akwai wani matsalan da yake damun shi wanda sai ya je ya yi magana da wanda suke da ƙwararren, wanda suke da ƙwarewa a wannan fannin, sannan zai ga cewa ashe ba wai daidai ba ne mutum ya riƙa mantuwa ko da yaushe haka, ko kuma ya riƙa mantuwa abu kaɗan.
Ilimi.
Yanzu mutum ya aje abu ya tafi ya manta, yanzu mutum ya yi kaza ya tafi ya manta. To zo mutum ya je ya kunna mota sai ya kashe, sai tunanin ko na baki a jiki ko wani abu. All these ƙananan ƙananan mantuwa da mutum ya san da ba shi da shi. Akwai bambanci in mutum tun ya tashi yana da irin wannan mantuwa, akwai kuma bambanci in mutum kawai lokaci guda ne ta zo mishi yana da wannan ƙananan ƙananan mantuwa. To wannan ma yana indicating, yana nuna cewa mutum yana da rashin lafiyar yanayi ko kuma rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai kuma akwai mutum wanda yana yawan jin fargaba. Shi ma in mutum ya ce miki maybe kawai ina yawan jin fargaba haka nan, yawanci za ki ga irin abubuwan nan sai a riƙa cewa anya ba aljanu ba ne, anya ba malamai ba ne, a je in mutum yana yawan mantuwa ya je ya duba ko sihiri aka yi mishi ko wani abu, wanda yawanci abubuwan nan gaskiya zuwa mutum zai yi a duba shi.
Wace?
Idan aka duba shi zai ga cewa lafiyar kwakwalwar shi ne ya dan taɓu, maybe ya kamata ya wani abubuwan ba yadda yake ba, Ya dawo kan hanya na yin wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma ya bar yi ma gaba ɗaya, for him to koma ya koma kamar normal mutum dai yadda yake. So ina jin wa'annan su ne abubuwan da in ka ga mutum yana yi. Akwai kuma ma da yawan wasu abubuwan da yanzu dai na manta wasu, amma dai wa'annan su ne main abubuwan da in ka ga mutum yana yi zaka san cewa wannan mutumin yana da yanayin shi ba daidai ba, ko kuma yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa ko kuma lafiyar yanayi.
Shin wato kafin mutum ya kamu da wannan matsalar, akwai hanyar da mutum ya kamata ya bi domin kare kanshi daga wato faɗa wannan matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa?
To akwai, zan ce akwai. Kamar yadda ne bayani, akwai abubuwan da zaka iya guje musu, akwai kuma abubuwan da ba za ka iya guje musu ba. To abubuwan da mutum zai iya guje musu shine duk lokacin da kaga cewa kana cikin yanayin da zai sa ka ji wani yanayi mara kyau a jikinka, ka guji wannan gurin. In ka ga mutum yana so ya bata maka rai sosai, ka guji wannan maganan ma, ko maybe ka ce mishi zan dawo daga baya ko ma yi magana. In ma tsakanin mata da miji ne aka ga kowa rai ya ɓaci, hankali komai ya tashi, kowa ya zama ya a lokacin da kar a ce za a yi magana, saboda za a faɗi abin da ba daɗi. Kuma wani lokaci wannan maganan da aka faɗa ma mutum zai dinga yawo a mai shi, zai dinga yawo a kwakwalwan shi, har ya zo ya zame mishi ma ya ja mishi wani kunci ko wani bakin cikin da wani matsala ne shi ma akan kanshi. So idan ka ga ka shiga yanayin da mutane za su ɓata maka rai, ko kuma mutane za su sa ka ji ba daɗi akan kanka, ko ma a social media ne kisa akwai mutanen da za su zo kawai su ci zarafin ka, su faɗa maka abu marasa kyau don ya ɓata maka rai sosai. So in ka san cewa yawanci post ɗin da kake yi wanda zaka sa mutane su yi haka ne, kar ka yi. Ko kuma duk abin da dai ka san in ka shigar da kanka zai sa ka ji yanayin ka ba daidai ba, zai sa ka ji kana feeling wasu abubuwan da za su bata maka rai ko za su sa ka kai kunci mai tsayi, kar ka sa kanka a wannan yanayin. Ko kuma in ma ka sa kanka a wannan yanayin, kai sauri ka fitar da kanka daga wannan yanayin, saboda idan baka yi haka ba zai zama ka jama kanka shiga da kanka, ka siya kuɗin da zaka jama kanka
Da kuɗin ka siya matsalar.
Da kuɗin ka siya matsalar ka. Ko kuma yawanci zaki ga akan social media akwai waɗanda sun yi suna sosai. Zaki ga yawanci mutane, especially arewaci, zaki ga wala arewacin Najeriya suna da wani abu da in suka ga mutum ya zama wani abu, wasu ɓangare zaki ga suna yawan caccakan mutum: to ke da kika sa, especially in mace ce, ke da kika kaza, ke da kika kaza, ke da ko kuma ke kika sa kaza, kika sa kaza, kika fito, ke ba musulma bace, ke ba kaza bace. Suna da dai yanayin abin nan. So idan ka ga cewa irin abin nan zai ja maka matsaloli, zaka iya turning off comment section ɗinka ma gaba ɗaya, sai ya zama ba ma sai ka ga wannan ba, balantana ya bata maka rai.
Ya dame ka.
Balantana ya dame ka, ya bata maka rai. So duk wannan yana daga cikin abubuwan da mutum zai kiyaya domin shi ma ya kare lafiyar yanayin shi, domin kuma ya kare lafiyar kwakwalwar shi.
To wani illa ne wannan matsalar yake da shi, wato matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa yake da shi ga mutane?
To gaskiya rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma rashin lafiyar yanayi yana da illoli sosai akan mutum. Don wani ma zai ji tsabar yanayin kuncin shi da bakin cikin shi, zai ji gwanda ma ya bar duniyan gaba ɗaya. Za ki ga mutum yana tunanin kashe kanshi, za ki ga mutum yana tunanin cutar da wasu, za ki ga mutum yana tunanin abubuwa da yawa dai wanda ba daɗi. Za ki ga mutum yana wannan tunanin tunanin. To kuma wasu, ba kowa ba ne yake da wannan control din akan shi cewa kar yayi abin da yake tunani. Wasu za su je su aikata abin da suke tunani. Sai ki ga mutum, za ki ga an samu suicide, wato kashe kai da yawa wanda mutum suka yi saboda me? Suna kai kansu. Wani matashi ne wanda ya ji shi bai kai ba, wani kuma wata kuma mata aure ce wanda ana musguna mata, ko maybe ‘ya'yanta sai a hankali, ko mijinta sai a hankali, ko wannan in-laws ɗinta sai a hankali. Sai ki ga mutum ya je yana kashe kai, ko kuma ya je ma kanshi ya yanka kanshi, ko kuma ya yi ma kanshi da ya cutar da kanshi. In ma bai cutar da kanshi ba, za ki ga ya cutar da wani. To gaskiya in ma abin ma bai kai tsananin haka ba, za ki ga mutum ya shiga yanayin da sai a hankali, yanayin da ma sai an mishi me yake faruwa da kai, lafiya, an yi kaza, saboda ya riga ya shigar da kanshi irin wannan yanayi wanda ba daɗi. So gaskiya in ce abubuwan nan suna jan yanayin matsaloli sosai a tare da ɗan adam, ko in ce ga ɗan adam, matsaloli da yawa, wanda wasu matsalolin a zahiri za a gansu, wasu kuma sai a yanayin mutum shi kaɗai kanshi ya san me yake ji. Sai kuma idan ya je yamma wanda suka kware a wannan fannin shine za su san cewa gaskiya sun gane mai wannan yake ci, saboda su ma sun san mutane da yawa da suke ciki. Kamar yadda nake cewa ko da yaushe, idan mutum ya ga cewa ba shi da lafiya, Ya ga cewa yana da ciwon kai ko yana da ciwon jiki ko yana da ciwon kafa, the first thing da zai shine ya tashi ya je asibiti. Na ga ina da symptom na kaza kaza, kafa ta na ciwo, kaina na ciwo, ina jin zazzaɓi, asibiti. To kuma in ka je asibitin nan, zaka je ka haɗu da wa'inda suka san jikinka fiye da kai. Ka sun karanci likitanci, sun karanci jikin ɗan adam, sun karanci in mutum yana jin zazzaɓi ga abin da yake gashi gashi. To wannan na lafiyar jiki kenan. So wannan abin da mutum yake shine the same abin da mutum ya kamata ya yi idan ya ji yanayin shi ba daɗi. Akwai mutane da yawa wanda suka ƙware akan yanayin ɗan adam fiye da su kansu 'yan adam ɗin. Duk da mutum yana ganin kamar ya fi kanshi sanin kanshi, kamar to ai ba za ka ce ma likita na san me yake damuna ba.
Haka ne.
Kin gane? To shi ma in ka je gurin mutum wanda ya ƙware, shi ma zai ce maka to wane yanayi, wane yanayi, wane yanayi kake ji? Sai ka ce gashi gashi abin da nake ji. Sai ce to ina tunanin kaza ne yake damun ka, kuma ga abin da za ka yi domin ka gyara lafiyar kwakwalwanka, domin ka gyara lafiyar yanayinka. To abin da mutane ba su gane ba sosai kenan, suna ganin kamar to yanayi na ne kawai ba kyau, bara in ci gaba da sallah daidai, bara in ci gaba da maybe in duba, kin gane dai, maybe rashin kuɗi ne, maybe rashin kaza ne, kin gane? So yawanci mutane ba su san cewa asibiti ne fa kawai zaka je. In ka je ka ce kana neman psychologist, masu duba lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma therapist, za a kai ka directly. Kuma in ka musu magana, ba maganan tsakaninka da su ne, ba ma wani zai ji ba ko wani abu ba ma kamar lafiyar yanayi wanda za a iya faɗa ma yayanka ko kaninka ko wannan. Shi wannan lafiyar yanayi ne, kuma an san cewa ba kowa ne yake son sirrin shi na lafiyar yanayin shi ya fita ba. Saboda haka wannan maganan tsakaninka da likitanka ne kadai wanda zai duba maka lafiyar yanayi. So mutane da yawa ba sa gane wannan, sai su ga kamar wani tashin hankali ne mutum ya wani je ya wani duba lafiyar kwakwalwar shi ko kuma lafiyar yanayin shi. Ba san cewa abu ne mai sauƙi ba, a sauƙaƙe. Kuma shi sa ki ga da yawa in kika je asibitoci, za ki ga gurin psychologist ko gurin therapist empty, ba wanda yake zuwa. Allah, especially a har wanda maybe ƙasashen ƙetare da kuma southern part of like ga Nigeria, wasu suna dan ba mu wannan muhimmanci. Duk da dai mu ma a nan gaskiya zan ce akwai ci gaba, saboda yanzu ana wayar da kai akan muhimmancin abin, zaki ga. Amma wallahi yawanci zaki ga in kika je yawancin asibitoci, kika je gurin dan psychologist ko therapist ko wani, zaki ga empty gurin, ba kowa. Kuma kowa da yake yawo yana da matsala ɗaya ko biyu wanda yake da Wasu magana ne kadai suke so ma su yi da mutum don su ji daidai.
Kwarai da gaske.
Wani suke so wanda za su yi magana da shi, wanda za su ji at least they feel better, sun dan ji daidai. Ba ma wani ma abu ne yake damun su ba, kawai wannan su fitar da wannan abubuwan da suke ji da baki da magana, shikenan. To yawanci zaki ga wannan shine matsalan da mutane yawanci suke facing akan rashin gane menene shi kuma menene hanyar da za a je a
To a ƙarshe dai, wani shawara zaki ba wa masu kallon mu game da wato matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa?
To gaskiya na farko kuma wanda shine mafi mahimmanci shine mutane su bar ɗaukar lafiyar ƙwaƙwalwa, ko in ce lafiyar yanayi, a hauka. Ba hauka ba ne, abu ne wanda kowa zai iya faruwa da shi. Kuma lafiyar yanayi ko kuma in ce lafiyar ƙwaƙwalwa shine idan ka ji kana cikin kunci wanda ya daɗe, ko kuma kana cikin yanayi wanda kai ka san yanayin nan ba daidai ba, ya kamata ko in je a duba ni, ko ya kamata ko duk in dai ka ji yanayi da daɗe a jikinka wanda bai kamata ya daɗe ba, ka je ka nemi wa'inda suka ƙware a wannan fannin a duba ka ce ga abin da nake ji, ga abin da nake ji, ga matsalolin da nake fuskanta da gidana, ga matsalolin da muke fuskanta da kaina ko da iyayena ko da makaranta na ko da business ina. Ka je ka yi ma mutum wanda ya kware a wannan abubuwan magana domin a duba ka, domin a san cewa abin da yake damun ka kenan. Na biyu kuma, duk wanda ya fito ya ce yana da lafiyar ƙwaƙwalwa, yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa, a daina
Tsangwamansa.
tsangwamansa, saboda akwai wannan stigma din wanda shine sosai yake ja mutane su ga cewa ba ma sai sun je sun duba kansu ba, saboda mutane da yawa su tsangwame su akan cewa sun je sun duba lafiyar kwakwalwarsu ko kuma sun je sun duba lafiyar kansu. To gaskiya mutane su daina tsangwaman wa'inda suka fito suka ce ga matsalolin da yake damun su, ko kuma shawara ma in kawa ta zo ta ce ko aboki ya zo ya ce ga abin da yake damun ka bar ganin shi cewa kamar ba shi da ƙarfi ne, ko kuma ba shi da ƙarfin zuciya, ko kuma kawai rago ne ko wani abu. Ba shi shawaran ya je a duba shi, shi ma ya je a duba lafiyar kwakwalwar shi ko kuma lafiyar yanayin shi domin a samu a gyara.
To, mun gode sosai sosai. Mun gode da wannan shawarar da kika ba mu da kuma wato bayanai da kika ba mu game da wato matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na kiwon lafiya, tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho, da kuma bakwata mu ta yau, wato Zainab Sufyan Abdullahi, mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, da mai tacewa Rabiu Nasir. Muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.